Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu thalathuna wal mi'a, hadisi na 130. Ƙara sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da mace Allah sabbata gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa. Wannan rantsuwa ce mai girma wanda Larabawa suke yi. La ta'murunna bil ma'rufi, wanda yayi umarni da kyakkyawan aiki, wal tahawanna anil munkari, ya hana abin ki. Ma'ana shine ka ce mutum yayi sallah, ya azumi, ya zakka, ya sadaka, kar ya cuci wani. Ka yi umarni da kyakkyawan aiki kenan. Kar ka cuci wani, kar ka zagi wani, kar ka ƙi yin sallah, ka yi hani ga mummunan aiki kenan. Aula yushikanna Allah an yab'asa alaikum iqaban minhu. Sannan wanda ya wannan aiki kuma yana kokwantan Allah zai iya tada mutum ya masa azaba. Summa tad'unahu, sannan kuma ya roki Ubangiji, fala yustajaba lakum, ba za an samu ku ba. Ma'ana wanda ya ce a aikata kyakkyawan aiki, a yi hani da mummuna, sannan kuma yana kokwantan Allah zai iya tada mutum ya masa azaba, kuma sannan yana roƙon Ubangiji ya biya masa bukatarsa, to wannan ba za a san masa ba. Tunda yake kokwantan wancan, to kaga ai bai da tabbacin wannan roƙon da yake wa Ubangiji. To wannan kaga idan ya tabbatar da wancan, sai ya zo shi ma an san masa addu'arsa. Idan kuma yana kokwantan, to wannan addu'arsa ba ta ansu ba. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito wannan hadisin.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.